Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Actually, akwai a lot of posts that I supposed to post on my page na neman taimako mutane. And wani lokacin sai in ga kamar zan iya, sai in ce okay, bari ba komai kawai under Today's Life Foundation, bari mu ga mai za mu iya yi, sai mu ga kuma at the end of the day ba ma kafin mu nema musu ko mu samu musu taimakon, sai mutum a ce mana ya mutu da sauransu. And akwai bayan wannan video ɗin nawa, akwai hoton macen da zan posta, she is one of them. So an turo mu da hotonta tintini, bidiyon ta, ina ta cewa zan taimaka, zan taimaka, zan taimaka, har abu ya kai ga matan yanzu rai a hannun Allah, tunda dai duka mu ɗin ranmu a hannun Allah ne. Amma yanzu na fito in nema mata taimako. Ku yi wa Allah da manzon shi a haɗu ga baki ɗaya mu samu taimakawa matan nan, domin wannan baiwa Allah in aka zuba mata jini a jiki yana fita ta gabanta. The more aka zuba mata jini yana fita ta gabanta. Za ku iya ganin ta a kwance a wannan bidiyo ɗin da za ku gani. Abin da nake tunani, ko kuma in ce abin da yake damuna shine da yasa na zan post din wannan video din shine, why will I wait? Me yasa matan za ta jira in ba zan iya ba? In Today's Life Foundation ba za su iya ba, akwai dubu mutane a can da suke jira, suke kallon pejin mu, suke bin post mu, wanda ko ba mu ce su yi ba za su yi. So why, me yasa za mu cuci bayan Allah? Me yasa za mu cutar da mutane? Me yasa ba za mu yi posting ba mu samu wasu ma su samu irin ladan da muke samu? Don haka ina neman alfarma ku yi wa Allah da manzon shi mu haɗu duka mu mu samu taimaka wannan baiwa Allah, a siya mata isasshen jini, kuma duk abin da ya kamata a yi mata a asibiti a samu a yi mata. Ko da naira 300,000 ne za a iya raising mata, a yi mata raising 300,000 da za a samu a kula da ita. Ban ji daɗin ba da ba mu yi post ɗin mata na mun neman mata taimako, muna ta jira, muna ganin kamar za mu iya, kuma abin yana neman ya fi ƙarfin mu. Kuma ina neman yafiyar mutane